بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 28 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1437 Hijiriya, wanda shine ya dace da 8 ga watan 1 shekara ta 2016 a lissafin Turawa. Muna darasi na 48 a cikin wannan littafi mai albarka na Shama'ilul Muhammadiyya na Imamu At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Ina jin idan 'yan uwa za su iya tunawa, muna kan babi na 47 ne, babu ma ja'a fi tawadu'i Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko haka ne? Yawwa, hadisai guda nawa muka karanta? Mun za mu tashi hadisin Ali bin Hujr. Na'am. Tayyib. Mun tsaya a hadisin wata mata da ta zo gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ce da shi, ina da buƙata zuwa gare ka. Sai ce ki zauna, ki je a duk inda kika ga dama, ki je a Madina, zan zo in same ki. Wannan yana nuna mana wato tawadu'u da ƙanƙan da kai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yanda ya ɗauki rayuwa ba komai ba a matsayinsa na annabi jagora. Na ƙasa da shi ya zo yana son wani abu a wajensa, ya ce ya je, zai zo ya same shi. To wannan yana nuna mana lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da sauƙin sha'ani. Akwai wata riwaya mata Imamu Muslim, a riwayar Hammad bin Salama daga Sabit daga Anas, wata mace ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ta da cikakken hankali ma aka ce a riwayar. Ta zo gurin manzon Allah alaihi salatu wassalam, ta ce, ya manzon Allah, ina da buƙata zuwa gare ka. Kamar irin mata ɗin nan 'yan taɓaɓɓu haka masu larura. Ta yi masa magana, ta ce ina son ganin ka, ina da buƙata gare ka. Sai ya ce mata, ya ummuwa ne, ya faɗi, ya kira ta da alkunyanta, ya ce je ki, zan zo in same ki, ki je ki samu wurin zama a ko'ina za ki zauna a Madina, ko'ina ne, kowace unguwa, kowane layi, zan zo in biya miki buƙatar ki, buƙatar da kike a gare ni zan zo in saurare ki. Kuma hakan aka yi. Za ku ɗauka kamar irin watakila tana ɗan taɓuwa, tana larura, sallamanta kawai zai yi ta tafi. Sai ko gashi ɗin ta tafi, ta je ta samu wani wata hanya, ta je ta zauna. Ya tashi kuma da ƙafarsa ya je da kansa, ya same ta, ya tsaya tare da ita, ta gaggaya masa abin da za ta gaya masa, ya gaya mata abin da zai gaya mata, shi kenan ya taimaka mata, ya taho ya ƙyale ta. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wannan hadisin ana kawo shi ne don a nuna mana irin ƙanƙan da kai da siyasar zamantakewa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, duk wanda Allah ya taimake shi yana da tawadu'u, ba shi da girman kai a cikin mu'amalansa, to sai ya gode wa Allah, dan ba ƙaramar ni'ima ba ce wanda ya iya zama da mutane. Wani bai damu ba sam, duk abin da kake so zai yi maka, baya ji kuma a jikinsa. Wani kuma ya ɗaga hannu ma ya haka, assalamu alaikum, ya ɗaga wannan hannu ya ce assalamu alaikum, ya gaishe da mutane, baya iya yi. Yana nan yana zaune a cikin motarsa yana jira duk inda ya wuce a gaishe shi, shi kuma haka yake. Wani magana ma a yi masa, shi din a yi masa magana ya buɗe baki ya amsa ma, saboda tsabar ya ɗauki kansa wani, to ba kowa yake amsa ba, kowa ma yake ya isa mai magana ba ma ya amsa. To.
Irin wannan malam, ina mutum zai jefa kanshi a rayuwar nan? Ko mutane mai suke nufi? So ya kamata in mun karanta sunna mu rinka ƙoƙarin ɗabbaƙa ta, muna aiki da ita ko yaya ne. Shine albarkar ilimi, ka zama mai sauƙin sha'ani. Mun karanta a hadisi mun ce annabi in ya zo gida alaihi salatu wassalam, tare da matansa yake cakuɗa, kai ka ce ba shi ba ne ba, su yi ta ayyukan gida da shi, abin da ya dame shi. Kuma haka suka ruwaito suke ƙaunarsa, suka ce in an yi sallah dai, an kira sallah dai, yakan bar komai ya fita, amma yana taimakon su a gida. Mun karanta a riwaya annabi yana ɗaukan matarsa ya raka ta unguwa unguwa, ya ɗauke ta ya raka ta su tafi da ƙafa, ta shiga inda za ta shiga ta yi abin da za ta yi, yana tsaye yana jiranta ta dawo su ya dawo da ita gida. Annabi yana wannan alaihi salatu wassalam. Mun karanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abincinsa, ma'idarsa, shimfiɗar da ake cin abinci nasa, dukkan miskinai da talakawa komai raunin mutum yakan iya zuwa shimfiɗar manzon Allah su ci abinci tare da shi. Kai Yahudawa sun zo gidan annabi, ya ɗauko musu abinci ya ce bismillah a ci. Bai san girman kai ba, bai san ɗagawa ba, bai san nuna isa ba, mutum ne mai sauƙin sha'ani, linul janibi, yana da taushin lamari sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To Allah ya ba mu ikon koyi da shi da kuma aiki da sunnarsa. Daga cikin tawadu'unsa, hadisi na gaba ya ce qala haddathana Ali bin Hujr qala haddathana Ali bin Mushir an Muslim al-A'war an Anas bin Malik qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'udu al-marid. Anas dan Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaida mara lafiya. Jama'a mu tsaya mu lura da kalmar gaida mara lafiya. Duk wanda bai lafiya, yaro ne ko babba ne, Annabi yana takawa da kafarsa ya je ya gaishe shi. Ba ma wannan ba, da musulmi da kafiri duka Annabi yana zuwa ya gaishe su. Idan ya je sai rinƙa rarrashin su, yana gaya musu kalmomi na ban haƙuri da shigar musu da farin ciki a cikin wato zukatansu sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda kuma ya faɗa ya ce daga cikin abubuwa waɗanda suke da lada mai tarin yawa shine akwai gaida mara lafiya. Shi yasa ce udul marid a wata riwaya, ku rinka gaida mara lafiya. Sannan har yanzu wa yashhadul janaiz, annabi sallallahu alaihi wasallam yana halartar jana'iza, ma'ana yahduruha wa yakunu ma'aha hatta yufraga minha, ya halarci jana'iza kuma ya tsaya sai an gama komai tas, yadda kowa ke dawowa gida sannan ya dawo. Kaga ba irin ka ba ne wanda in an ga ka je jana'iza to ta larura ce ta dan uwanka ko ta wanda ba yanda za ka yi, amma dan mutanen unguwa an yi mutuwa ba ka zuwa. Wannan shi ma kuskure ne. Idan ba ka zuwa na mutane, kai ma fa ranar da ka mutu za ka ga ba daidai ba. Wani yana gani ba zai je ba, kuma zuwan mutane riba ce gare ka kai. So mu yi ƙoƙari mu daure. Wani an ce ma me yasa baya buɗe wayarsa da safe, ce wai me zan buɗe waya da safe, maƙota sai ta damun ka da maganar jana'iza da mutuwa. Wallahi haka ya faɗa ƙarara, baya buɗe wayarsa da safe kar a ce masa an mutu. Ka san yawanci mutuwa da safe ake yawanci. Da sassafen nan ka shirya za ka kwanta ka cire rigar ka sai a ce maƙocinka ya mutu, dole ka fito ka tafi. Wanda ya bi son zuciya sai ce kai shi yanzu kwanciya zai huta. To ga babban hutu can in an ci sa'a kenan. Ga mai matsala kuma ta duniya, Allah ya kiyaye mu. Wa yujibu da'watal abdi, annabi yana amsa kiran bawa. Bawa dai da kuka sani, in ya kiraye shi a matsayinsa na bawa baya cewa tunda kai bawa ne baran je ba, a shi yana yi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan yana nuna mana al-akhlaqul fadila wal adabur rafi'a lahu alaihi salatu wassalam. Kuma wannan shine da shine ake ribatar mutane.
Waɗannan kyakkyawan mu'amalar sai ga mutum ana son sa a cikin mutane, ba wai dan yana ba su kuɗi ba. Akwai abin da za ka yi wa mutane ba kuɗi za ka ba su, amma suna ƙaunarka saboda ka karanta su sosai. Shi ɗan adam karanta shi ake a gane me yake so, me baya so. Wani za ga yana ba da kuɗin, wallahi matsayin da kai da baka ba da kuɗin kafi shi matsayi, saboda shi za su yi masa ne saboda su karɓe abin hannunsa. Kai ko sha'awa ma ake a ga an yi alaƙa da kai saboda kana da kirki. To kowane ɗaya daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya kyautata wannan ɗin. Muna fa da rauni a wannan janibin da yawa. Rauni muna da shi sosai a gidajenmu ma, tsakaninmu da 'ya'yanmu ma da iyalanmu ma ba mu iya ba su haƙƙinsu ba. Matanmu da 'ya'yanmu mu iya ba su haƙƙinsu ba, ballantana maƙotanmu, ballantana abokanan zama a gari ko a masallaci ko a unguwa. To abin yana buƙatar ɗan faɗakarwa lokaci-lokaci, a rinƙa zunguran mutum ana tunatar da shi ga yadda ya kamata a yi. Wa kana yawma bani quraizata ala himarin maktumin bi hablin min lif. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ranar Banu Quraiza, waɗannan Yahudawa na Madina da Annabi sallallahu alaihi sallama ya yi ta fafatawa da su, suka warware alkawari, ya yi alkawari da su na zaman lafiya. Manya-manyan Yahudawa ne a Madina, su ne jigo a cikin harkar Yahudancin. Suka yi alkawari cewa za a zauna lafiya da Annabi, ba za su haɗa kai da wasu kafirai su yaƙi manzon Allah ba alaihi salatu wassalam, sannan su ba za su je su yaƙe shi ba. Abun mamaki, lokacin yaƙin Ahzab, ghazwatul Ahzab, yaƙin gwalalo, kafiran Makka, mushrikan Makka suka taho, suka zo suka haɗa kai da su waɗannan Banu Quraiza, cewa su zo su haɗa kai su karya wannan alƙawarin su yaƙi manzon Allah alaihi salatu wassalam. Suka nuna musu ai ba wani abu ne, kawai ku karya alƙawarin. Manzon Allah ya saki jiki cewa duk ma dai abin da za a yi, Yahudawan da yake kusa da su ba za su yaƙe shi ba. Ashe kafiri kafiri ne. Suka haɗa kai da 'yan uwansu, wannan alƙawarin na tsagaita wuta na ba za a yaƙe shi ba sai suka karya shi. Sai manzo Allah ya tura ya ce a je a ɗan jiyo masa labarin yaya Banu Qurayza suna nan akan alƙawarinsu ko dai sun yi abin nasu na kafirai na Yahudawa. Sai ya gaya wa ɗan aikin ya ce amma idan ka je ka gane sun warware alƙawari, to kada ka zo ka faɗa a cikin mutane haka gaba ɗaya, kakkai haka, saboda za ka karya zukatan sahabbai na a wannan yaƙin. Sai su ji rauni, su ji cewa to ai ga kafiran da aka yi alkawari da su kuma wato wasu wato sun karya alkawari, sai su samu da'af. Kace kaka faɗa, kawai ka gaya mu. Hakan kuma aka yi. Sai dai ya tarar da waɗannan mutane sun shirya ma suna ta haɗa kayan yaƙi, za su zo su yi faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su yi yaƙi da shi. To wannan abun ya bakanta wa Annabi sosai, bai ji daɗi ba. Lokacin da aka gama Ghazwatul Ahzab ɗin, kafirai dubun dubata sun ninninka musulmi. Wannan ta sa Salmanul Farisi ya ba da shawara cewa a yi Madina a kewaye ta, a tone ta gaba ɗaya da rami, shine Khandak ɗin ai, shine irin wannan asalin wannan ganuwa da gwalolo da ake yi. Ya ce a tone ta gaba ɗaya. Lokacin da mushrikan Makkan suka zo suka gani, suka ce wannan makidar ba kwakwalwar Larabawanmu ba ne. Suka ce wannan baƙi ne suka zo suka ba Muhammadu wannan shawarar, mu dai a nan ƙasar ba a san da wannan ba. Wana suna nufin Salman al-Farisi ya ba Annabi shawara haka sauransu. Suka zo dai Allah Ubangiji ita kaita ya sanya tsoro da firgici, ya jarabe su da iska da ruwa, aka ta iska ita ɗebe shimfiɗinsu da hemominsu gaba ɗaya. Suka tsare Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen wata guda ba shiga ba fita a Madina. Aka kasa yadda za a yi, fitsari ba a iya fita a je a yi fitsari, a je a kama ruwa saboda tsoro, ana cikin damuwa. To Allah madaukin sarki ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya jefa musu tsoro, suka firgita da kansu. Wannan iska da ta taso, suka fara haɗa kayan, suka ce bari su koma su tafi. To kaji sababin Abin da ya faru bayan an koma gida kuma sai annabi ya ce to kuma waɗannan da suka karya mana alkawari Banu Quraiza, to bari mu je mu rufa su kuma, tunda mun yi alkawari za mu zauna shi, sai ba kafaran amana ba ne, ashe nan gaba ma za su iya yaudarar mu, tunda yanzu muna zaune sun warware alkawari, to bari mu je mu yi maganin su. To shine kaji sababin yaƙin Banu Quraiza ɗin nan da ake faɗa, ghazwat Banu Quraiza. In warware wa manzon Allah alkawari, suka ha'ince shi ranar yaƙin Ahzab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya gama ya je to bari mu je mu kewaye su. Ka kewaye su, duk mazajen cikin sai da aka kashe su gaba ɗaya, mazajen su duk manya, annabi ya ce duk a kashe su, duka aka kashe su. To lokacin a mahallin shahid abin da ya sa muka kawo wannan hadisin, ko abin da ya sa Imam Tirmidhi zai kawo wannan hadisin, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi wannan wurin Banu Quraiza za a je ai wannan yaƙin, to jaki ya hau, jakin kuma yana yi masa linzami da igiya ta kaba, tsagwaron jaki, jaki da ka sani annabi ya hau shi. To shine aka ce a yanzu ashe da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai an kawo masa doki an yi shimfiɗa an mai ado an yi masa kwalliya ba, jaki ya hau, jaki ya je da shi aka yi wannan abu sallallahu alaihi wa sallam. Shine ce wa alaihi ikafun min lif, yana da al-ikaf. Abinda ake nufi da al-ikaf shine albarza a larabci suke cewa, ina irin shimfiɗan nan da ake ɗorawa a bayan jaki ko a bayan doki, yar ƙaramar shimfiɗa haka, shi sunanta ikafi. Na wato shimfiɗar ma ba wani abu ne mai laushi ba, na ganye ne, shi aka ɗora kawai annabi ya hau. Da wannan sifa ɗin tawadu alaihi salatu wassalam, kamar yadda kuka sani a wata riwaya ta zo ya taɓa hawa jakin ya yi tutsu da shi ya faɗo da shi har ya ji ciwo, an aka zo har gida ana zo ana gaishe shi sallallahu alaihi wasallama. قال حدثنا واصل بن عبد الأعلى الكوفي قال حدثنا محمد بن فضيل عن الأعمش عن أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعى إلى خبز الشعير والإهانة السنخة فيجيب، ولقد كان له درع عند يهودي فما وجد ما يكفها حتى مات. حديث إمام أحمد. وإن كان إسناد وأن رواية أكوي روني سبودا Amash bai ji daga Anas ɗan Malik ba, sai dai Imam Bukhari ya ruwaito shi wannan hadisin a cikin sahihinsa ta hanyar Qatada daga Anas, Allah ya ƙara musu yadda. So hadisin ya inganta a riwayar Bukhari, amma wannan ta Tirmidhi bai inganta ba, sai dai ma'anarsu guda ne da ta Bukhari da ta Tirmidhi din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Anas ke ba da labari cewa akan kiraye shi kamar kira na walima, mutum ya je ya shirya walima ta gurasa ta alkama, gurasa ba nama fa, gurasar kurin. Ka duba yanzu ka tsaya kai tunanin gurasa, kamar wani ya shirya walima a gidansa ya kira ku kawai sai ya ɗauko farantin gurasa ya zuba muku a tsakiya ya ce bismillah ai ta yi. Wani ma tashi zai ce yanzu kai akan wannan ɗin ka kira mu. Wani ya yi walima ya kira mutane, ashe bawan Allah jalof ya sa aka yi shinkafa jalof, shinkafa jalof, ba komai a cikinta. Mutane suka ce to ko naman yana zuwa daga baya ne. Ya ga ana ta fito da jalof na aka raba mutane a ɗan faranti, kowa ya ci. Bayan an gama ya ce to a kawo ruwan wanke hannu ne. Mutane suka yi turus, kowa abin ya ba shi mamaki. Aka ci aka fita aka je ana ta surutai a waje saboda ƙarancin ilimi. Ana yin walima da dibino ma akram kallah. Dibino ka iya zuwa ka sayo kwanon dibino ɗaya ko kwano biyu, ka kira abokanan ka ce bismillah, ka baza musu shi a tsakiyar falo ai ta yi. In sun tashe shi ka ce to ai mun addu'a, shikenan. Ita walima mutum abin da Allah ya hore mai yake, ba wai alfahari ake ba. In ka samu yalwataccen abu ka yalwata, in baka samu ba ka yi abin da aka samu. Kuma rashin wadatar da tunanin kar mu zo mu kira mutane akan abin da bai kai ya ba a yi mana magana ya sa muka kashe sunnar walimar. Galiban muna kin yi ne saboda ba mu da hali, amma ko da abu kaɗan ana yi. Kai ko tara su kai ka ɗauko musu kunun zaƙi ka ba su a sunan walima ya yi. Me ake nufi da walima? Na kira mutane zuwan kawai shine a yi alfarma.
A zo a zauna a gidanka saboda kai aka zo aka taru, a ɗan ba su ko ruwa su sha. To annabi ana kiransa ya zo walima na wato ainihin wato alkama alaihi salatu wassalam, da ihalatu sanikhatin. Idan an ce ihalatu sanikha, wani mai ne da suke amfani da shi, mai da ake zuba a cikin abinci. Sanikha wanda ya fara lalacewa saboda tsabar ya daɗe a ajiye, amma duk da haka annabi zai sa hannu ya ci gurasa nan da wannan man. Ihalatu sanikha, mai da ake amfani da shi ya fara gurɓacewa, ya fara lalacewa saboda ba wani, saboda talauci, a hakan za a haƙura a yi amfani da shi. Kuma annabi ya zauna ya ci walimar a haka ɗin. Wannan ɗaya kenan. Kuma suka ce walaƙad kana lahu dir'un inda Yahudi. Annabi ya bayar da jinginar wato rigarsa, silken yaƙi, riga a wajen wani Bayahude. Bayahude ya bawa, bayi da abinci ne a gidan shi, ya buga ya buga ya buga ya sai da zai ya ɗauki wannan rigar ya bawa Bayahude, abokin gaban shi. To a lokacin Bayahudin ne yake da abincin, ya bashi ya ce gashi ka riƙe wannan rigar ka bani abinci kwano 30 ko kwano 20, zan kai gidana in ciyar da iyalina. Fama waje da ma ya kufuha hatta mata, bai samu abin da zai biya ya cika wannan jingina da ya karɓa ba har ya bar duniya, alaihi salatu wassalam. Wannan rigar riga ce silke na yaƙi, rigar ƙarfe ce kamar yadda malamai suka faɗa. Ba Yahudan da ya ba shi ne Abu Shaham al-Yahudi, sunan shi Abu Shaham. Ya zo a cikin riwayar Al'adabul Mufrad, manzo Allah yakan je ya ci bashi, ya ci rance na kuɗi a wajen wadda ba musulmi ba, ba Yahude ma. Wata rana wani ba Yahude ya zo ya samu annabi a cikin sahabbai, ya ritsa shi, ya same shi ya ce ya Muhammad, kuɗi na. Sai annabi ya ce ah, ba mun yi alkawari da kai sai lokaci kaza ba? Sai ya ce na fasa, ni yanzu za ka biya ni. Annabi ya shiga cikin damuwa, ya rasa inda zai sa kanshi. Kamar ba fahimta ba ko? Rancen kuɗi ya karɓa wajen Bayahude, suka yi da shi sai nan da sati 2 zai biya. An gane? Nan da sati 2 zai biya. Bayahuda nan saboda wulakanci, sati biyun bata cika ba, sai ya dawo kamar sati ɗaya haka, sai ya zo wajen annabi a cikin sahabbai, wasu ma ba san abin da ya faru ba, sai ya ce sai an biya shi kuɗin shi. Sai ce ah, to ba mun yi da kai sai sati 2 zan biya ka ba? Sai ce shi kawai a bashi kuɗin sa yanzu. Annabi ya shiga ya fita, ya rasa yadda zai yi. Sahabbai ransu ya ɓaci, suka haura shi za su yi masa kaza, ya ce a'a, da uku ku ƙyale shi, fa inna li sahibil haqqi maqal. Wanda yake da haƙƙi a kanka yana da bakin da zai magana a kanka. Ni na karɓi haƙƙinsa, yana da dama ya faɗi duk abin da zai faɗa. Ku dai ku ƙyale shi, ni kuma ku sa ni na nemi abin da zan nema in biya shi kayan shi. Alaihi salatu wassalam. To ya ɗauki rigarsa ta wannan silke ya ba wa Bayahudi. A wata riwaya aka ce kwano 20 ya karɓa, wata riwaya aka ce kwano 30 na alkama. Bayi da kuɗin da zai sayi wannan abincin, sai ya ɗauki rigar ya bayar. Ya ce idan Allah ya sa ya samu wadata, in Allah ya sa da zai biya shi. Aka je aka ana cin abinci a gidan annabi, abincin bashi, karam kallon bashi. Ya yi ta ƙoƙarin ya biya ba Yahudan nan, bai iya biya ba har sai da ya rasu. Sayyidina Abubakar Siddiq shi ya je biya wannan ba Yahudan, aka biya shi aka karɓi wannan rigar. Wannan hadisi yana nuna mana akwai buƙatar mu zama muna da tunani da haƙuri da rayuwa, kuma koya za ta iya juya mutum. Kaga dai matsayi da gata da cancantan a taimaka masa da waye ba kai annabi ba ko? Amma yau ga manzo Allah ya wayi gari sallallahu alaihi wa sallama ba shi da abin da zai ciyar da iyalinsa.
Abu na biyu, duk yadda mutum yake da ɗaukakansa da wadatarsa da rufin asirinsa, sai kaga ya zo neman taimakon wani abu a wajenka, kada ka kaskantar da shi, kada ka wulakantar da shi, ka ce yanzu wane shi ne zai zo ya ce wai in bashi kaza, in taimaka mai da kaza. Kar ka yi mamaki, rayuwa ce, komai yana iya faruwa. Wanda suka san rayuwa babu wani mamaki a ciki. Yanzu yanzu ina akar makallawa abinda wallahi ka fi ƙarfinsa sai ya zo ya fi ƙarfinka. Wanda suka zauna yau da gobe sun san haka, kuma ba wani abin aibu ba ne, ba abin aibanta mutum aje a yi ta yi da shi ba, ana ta surutu. Haka mutane suke, wasu ma murna suke ma su gama wallanka, su ga kato zarta ka wulakanta, aje a yi ta yi. Kuma kai da zaka je ka yi da wani akan wannan, kai ma kana hanya. Wallahi kar ka yadda ka wulakanta mutum akan rashi, kada ka yadda ka yi da mutum saboda wai bai mallaki wani abu ba, kada ka yi da mutum don saboda ya gaza akan wani abu na ɗaukar nauyin iyalin shi ko ‘ya'yansa a makaranta ko na makamancin wannan. Ka ce kai dai in ka ji sai ka ce to Allah ya rufa mana asiri, haka ake faɗa. A mutum ya zauna yana da bakin surutu, ya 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 kana nan Allah ya riga lissafa maka ni'imar da kake ciki daga nan zuwa shekara 2.5 ko shekara 3 za ta ƙare. Ka zo kai ma ka bi layi ka koma from zero, ka fara daga zero. A kiyaye jama'a. Kuma shi karatu amfaninsa in mutum ya karanta ya zama mai basira, yana ƙoƙarin ɗabbaƙa shi a rayuwarsa, ya duba to shi ma fa kaza zai iya faruwa a kan shi. Ba a alfahari da duniya, ba a yi. Yanzu ba wala Allah an gaya maka wannan hadisin sai kai mamaki ce yanzu annabin Allah ya mutu ana bin sa rancen abinci kwano 30, manzo Allah ya mutu da bashin abinci, kuma a ce maka yanzu annabi wani lokacin akan je a ciyo bashi, a yi awo a ciyo bashi a ciyar da iyali. So kuma yana nuna mana halaccin ko da ba a wajen musulmi ba za ka iya neman taimako, ko ba musulmi ba ne, in kuna zaman mutunci da shi ka je ka nemi taimako a wajensa. In ka gama za ka fi samun sauƙi ka je wurinsa. Eh, wani sai ya fi sauƙaƙa maka yi, wani sai ya fi sauƙaƙa maka. Ba laifi ba ne, kar a zargi mutum ai ya je ma gurin kafiri ya je ya karɓa. To annabi ma ya je ya bada ya karɓa, alaihi salatu wassalam, wanda aka ce mai koyi da shi. Allah sa muna ganewa. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود الحفري عن سفيان عن الربيع بن صبيح عن يزيد بن أبان عن أنس بن مالك قال حج رسول الله صلى الله عليه وسلم على رحل الرث وعليه قطيفة لا تساوي 4 دراهم، فقال اللهم اجعله حجا لا رياء فيه ولا سمعة. حديث ابن ماجه. Malaman hadisi suka ce akwai rauni a cikin isnadin, saboda akwai wani mai riwaya da ake ce shi Ar-Rabi' ibn Sabih, Ar-Rabi' ibn Sabih. Haka kuma malamin shi Yazid bin Aban Ar-Raqashi. Amma hadisin yana da goyon baya daga riwayar Imam Tabarani a cikin Al-Awsat. So hadisi yana da zai tashi za a yi aiki da shi. Akwai wasu riwayoyin da sun inganta sun karfafe shi. Mai riwaya yake cewa shine Anas dan Malik. Me yasa wai yawanci waɗannan riwayoyin da suka shafi abu secret na annabi na cikin gidan shi sai Anas suke ruwaitowa? Me yasa? Na'am? Eh? Dan gida ne Anas. In ba ku manta ba mun faɗa mahaifiyarsa ta ɗauko shi ta kawo shi wajen annabi tun yana yaro. Ta ce ga wannan yaro yakhdumuk, yayi maka hidima. Wannan yaro yayi maka hidima. Kuma hakan Anas ɗin ya zauna da annabi yana taimaka hidima. Aka ce shekara 10 yayi yana manzon Allah hidima. Annabi bai ce da shi kai me yasa aka yi kaza ba, kai me yasa ba a yi kaza ba, shekara 10. Su Anas akwai ƙoƙari, ga yarinta ga himma, matasa ne masu hankali ƙwarai da gaske. To shine yake ba da labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya tafi aikin hajji ala rahalin ras, akan shimfiɗa ta raƙumi. Ya hau raƙumi ya tafi hajji, amma shimfiɗar raƙumin, kalmar arrahal wato shine albarza inda muka faɗa da su, wato ikaf, shimfiɗar da ake ɗora akan dabba. Annabi ya hau raƙumi Ya tafi aikin hajji akan tsohuwar shimfiɗa ta lalace matacciya daga Madina har Makka. Shimfiɗar idan ka ganta ba za ka yi tsammanin za a ɗora ta akan dabba ba, amma a haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau. Ana suke ba labari yana nuna tawazu'un Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa alaihi qatifatun la tusawi arba'ata dirahim. Akan wannan shimfiɗa ɗin akwai wato wani tsumma, qatifa kamar tsumma ko mayafi ko abin da ake hawa kai wanda ake ɗorawa akan shimfiɗar. Idan an ɗora ainihin shimfiɗar kuma ana ɗan ɗauka ɗan yaji haka ko ɗan shimfiɗa da za a ɗora shi ne katifa. Ana shi kuɗinta gaba ɗaya ba ta wuce dirhami 4 ba. Abu mai arha hutu. Sallallahu alaihi wa sallama. Yayin da annabi ya hau kan abar hawarsa a Zulhulaifa miƙati a Biyaro Ali, sai daga hannu ya addu'a, Allahumma ja'alhu hajjan la riya'a fihi wala sum'a. Ya Ubangiji ka karɓi wannan hajji din, Allah ka sa ba dan riya akai ba. Allahu akbar. Yau ga annabi da kansa yana yin abu yana cewa Allah ka karɓi aiki na ba dan riya ba, ba kuma na yi dan aji ba. Allah ka karɓa. Yana neman tawfiki daga Allah, saboda Allah shine aghna shuraka'i ani shirk, mafi wadatar duk wanda za a haɗa shi da shi. Duk aikin da ba a yi shi dan Allah kaɗai ba, Allah ka kiyaye mu, to Allah baya karɓar wannan aikin. Duk wanda ya ɗauki aiki na Allah ya yi dan Allah kuma yana neman yabo ko yana neman matsayi ko yana neman wani abu a wajen mutane, yana yi dan Allah yana yi kuma dan mutane, to Allah aghna shuraka'i ani shirki. Allah baya haɗuwa da wani ɗan adam wajen sakayya akan aikin da ake yi dan shi aka haɗa shi da wani. Duk wanda yake yin aiki na Allah ya mai da shi yana neman sakamako a wajen ɗan adam, to Allah yana fushi da shi. Riya tana da haɗari matuƙa, tunda yau ka ji annabi da kanshi yana neman Allah ya raba shi da riya. Me riya? Mutum ya yi abu dan a san yana yi, yana yi don ya samu yabo daga wajen mutane, ko yaya dai mutane dai ya samu wato wannan aikin ya sama masa wata dama a wajen mutane. Kula da haɗarin abu. Wannan abu yana buƙatar addu'a a kai aka ya sujada, ka ta roƙon Allah ka ce ya Ubangiji aikin da muke yi Allah ka cire rabon ɗan adam a ciki. Ya Allah duk yadda zuciya za ta kai mu mu yi wani abu dan mutane su san muna yin shi, ya Ubangiji ka yafe mana kuma ka gyara mana zuciyarmu. Sum'a kuma mutum ya yi, Allah ya sauke, mutum ya yi abu ya ta jiyar da mutane ya yi. Wani abu ne na Allah ka riga ka yi wani bai sani ba amma ya ka ta faɗa. Akwai abin da za ka yi shi na Allah ne matar kama wallahi ba ta sani ba, amma wallahi ba ma iya haƙura malam sai mun faɗa. Ba za ma ka ji ma ka nutsu ba, nutsuwa dai ta duniya kai a wajenka sai ka yi wannan bayanin. Taimako idan mutum ya ɗauka ya bayar in ba a faɗa ba sai ya ji kai ba zai ƙara bayarwa ba, ba a faɗa. Saboda mai shaiɗan ya juya da shi, wato waɗannan mutanen yana ganin in sun san yayi to shine sakamakon, ya manta da sakamakon Allah wanda ya bayar, wanda kowa bai sani ba amma shi ya sani. In kowa bai sani ba Allah ya sani, shikenan buƙata ta biya. Ga hadisi ana faɗa cikin bayan Allah na ƙwarai da Allah zai sa su a inuwa ranar da babu wata inuwa an ba ta Allah ba. Mutumin da ya ɗauki sadaka ya bayar, wannan hannun na dama ya ɗauka ya bayar, na daman bai ma sani ba, shi kansa hannun daman ɓoyewa yake kada na hagun ya sani. To yanzu ba ma wai a sani ba ma, mutum zai zo ma ya ƙarya ma. Jama'a assalamu alaikum, ni wane wane na wuri kaza na yi alkawarin zan bayar da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai shiru yana jiran me za a yi, ko dai a yi tafi in wurin taron duniya ne, in na addini kuma Allahu Akbar. To wannan abin yake buƙata, kuma wallahi ƙarya yake yi. Ƙarya, maƙaryacin mutum ne. Za a yi tabinsa, ya fayi alƙawari, an ɗauka, an yaɗa, an ta faɗa a kafafen yaɗa labarai, a yi tabinsa sai a shekaru, sai a shekaru bai bayar ba. Shi yasa yanzu 'yan neman taimakon ma da ake wannan lancin ɗin sai a ce ba mu yadda da alƙawari ba, duk wanda zai ba da kuɗi ga kwali ya zo da kuɗin sai zuba mana yanzu yanzu. Amma magana a zo a karɓa a kasuwa ko a zo a karɓa a wuri kaza ko ga cek za mu bayar, babu, saboda ba sa biya. To ka duba fa, ka faɗa gashi a hannu da hannu ka bayar ma mutane don su san kayi. Aka ce wannan Allah baya karɓa. To ina ga wanda zai zo ga yaɗawa mutane su san yayin, kuma ga ƙarya. Mutane da mutuncinsu ya rinka zubewa akan neman duniya. Wallahi kai ta addu'a kada Allah ya jarrabe ka da aikin da zaka yi kana yi da mutane. Kuma abin da ya fi komai ciwo akram kallah, abin da yake tsakaninmu da Allah mubasharatan, kamar aikin ibada, sallah, karatun Qur'ani, azumin nafila, sadaka, sada zumunci, taimakon na kusa da kai, irin waɗannan abubuwa na yau da gobe wanda su za ka yi su ne su taimake ka ka samu haske a kabarinka. Sai mutum ya wayi gari dukansu gaba ɗaya ya wayi gari yana yi, ya kyautata shi don mutane. Yanzu irin sallah farilla da kullum ake yi, yanzu kai ya kamata a ce za ka yi sallah don wani? Kuma kai ya kamata a ce ka gyara sallarka ko ka yi karatun ƙur'ani don wani? Ka ɗauki ƙur'ani kana karantawa haka don wani ya san kana karatun ƙur'ani, shi kuma wani ya maka ne wannan wani. Wannan ɗan adam ɗin yanzu me ya isa ya maka? Me ya maka? Yanzu da kake tare shi me ya maka? Wanda ya yi don mutanen aka san yana yi ɗin sai aka masa me? Me ya ƙaru da shi? So wanda kuma yake yi ba a san yana yi ba fa, shi kuma me ya ragu da shi? Subhanallah. So yana da kyau mu yi ƙoƙari mu rinka yaƙar zukatanmu. Kuma wallahi Allah ya gina zuciya malam tana son yabo, ba wanda ba ya so a yabe shi. To amma sai ka yi da gaske, tana so ɗin kana kautarwa, kana kautarwa, kana kautarwa. Sahabi fa ya tashi yana sallah da daddare, wani tauraro ya yi irin fashe wannan haka alamar wuta. Manzo Allah ya ce ayyukum ra'a al-kawkab alladhi fadda al-bariha, waye ya ga tauraron nan jiya da yayi kaza? Suka yi shiru, wasu duk sun gani amma ba sa so ce ga su nan saboda kar ma a ce lokacin suna ibada. Sai wani ya daga hannu ya ce gani nan ni ne. Sai ce amma fa amma inni lam akun fi sala ko fi salatin, amma fa ku sani ni ba sallah nake ba. Ya kore abu ko da masalla yake nuna mutum shi fa ba sallah yake. Allah ya gyara mana halin. Manzo Allah ya aikin hajji yana cewa ya Allah ka cire wannan kada ya zama akwai riya ko sanin a san cewa na yi. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميع ابن عمير عن عبد الرحمن العجلي قال أنبأنا رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة يكنى أبا عبد الله عن ابن أبي هالة عن الحسن بن علي قال سألت خالي هند ابن أبي هالة وكان وصافا عن حيلة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنا أشتهي أن يصف لي منها شيئا، فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فخما مفخما يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر، فذكر الحديث بطوله. قال الحسن فكتمتها الحسين زمانا ثم حدثته فوجدته قد سبقني إليه، فسأله عما سألته عنه ووجدته قد سأل أباه عن مدخله ومخرجه وشكله فلم يدع منه شيئا. قال الحسين فسألت أبي عن دخول رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال كان إذا أوى إلى منزله جزأ دخوله ثلاثة أجزاء، جزءا لله وجزءا لأهله وجزءا لنفسه، ثم جزأ جزءه بينه وبين الناس فيرد ذلك بالخاصة على العامة ولا يدخر عنهم شيئا. وكان من سيرته عليه الصلاة والسلام، وكان من سيرته في جزء الأمة إيثار أهل الفضل بإذنه وقسمه على قدر فضلهم في الدين، فمنهم ذو الحاجة ومنهم ذو الحاجتين ومنهم ذو الحوائج، فيتشاغل بهم ويشغلهم فيما يصلحهم والأمة من مساءلتهم عنه وإخبارهم بالذي ينبغي لهم، ويقول ليبلغ الشاهد منكم الغائب، وأبلغوا حاجة من لا يستطيع إبلاغها، فإنه من أبلغ سلطانا حاجة من لا يستطيع إبلاغها ثبت الله قدميه يوم القيامة، لا يذكر عنده إلا ذلك، ولا يقبل من أحد غيره. يدخلون روادا لا يفترقون إلا عن ذواق، ويخرجون أدلة يعني على الخير. قال: فسألته عن مخرجه كيف كان يصنع فيه؟ قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخزن لسانه إلا فيما يعنيه، ويؤلفهم ولا ينفرهم، ويكرم كريم كل قوم ويؤليه ويوليه عليهم، ويحذر الناس ويحترس منهم من غير أن يطوي عن أحد منهم بشره وخلقه، ويتفقد أصحابه ويسأل الناس عما في الناس، ويحسن الحسن ويقويه، ويقبه القبيح ويوهيه، معتدل الأمر غير مختلف، لا يغفل مخافة أن يغفلوا أو يميلوا، لكل حال عنده عتاد، لا يقصر عن الحق ولا يجاوزه. الذين يلونه من الناس خيارهم، أفضلهم عنده أعمهم نصيحة، وأعظمهم عنده منزلة، أحسنهم مواساة ومؤازرة. قال: فسألته عن مجلسه فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقوم ولا يجلس إلا على ذكر، وإذا انتهى إلى قوم جلس حيث ينتهي به المجلس، ويأمر بذلك، يعطي كل جلسائه بنصيبه، لا يحسب جليسه أن أحدا أكرم عليه منه. من جالسه أو فاوضه في حاجة صابره حتى يكون هو المنصرف عنه، ومن سأله حاجة لم يرده إلا بها أو بميسور من القول. قد وسع الناس بسطه وخلقه، فصار لهم أبا، وصاروا عنده في الحق سواء. مجلسه مجلس علم وحلم وحياء وأمانة وصبر، لا ترفع فيه الأصوات ولا تؤبن به الحرم ولا تثنى فلتاته متعادلين، بل كانوا يتفاضلون فيه بالتقوى، متواضعين يوقرون فيه الكبير ويرحمون فيه الصغير ويؤثرون ذا الحاجة ويحفظون الغريب. Wala hadisin yana da tsawo, ba za mu iya kammala shi duka ba. Ko da saura ba? Ku tsallake wani? Eh, ƙwarai kuwa. To shikenan, wannan ya zama bonus kenan. Insha Allah in mun zo sati mai zuwa sai mu fassara shi, dan wannan darasi ne guda. To wanda muka tsallake din bari sai mu kammale da shi. Qala haddathana Abdullahi bin Abdurrahman qala haddathana Affan qala haddathana Hammad bin Salama an Humayd an Anas bin Malik qala lam yakun shakhsun ahabba ilayhim min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala wa kanu idza ra'awhu lam yaqumu lima ya'lamuna min karahatihi lidhalik. Wani hadisi Imam Tirmidhi ne ruwaito shi a cikin littafinsa, hadisi na 2754. To wani hadisin shi kuma mai riwayar shi ma dai Anas ɗan Malik ne, Allah ya ji kansa da rahama. Ya ce ɗabi'ar sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallama, lam yakun shakhsun ahabba ilaihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum, shine shakhs, babu wani ɗan adam, ba wani mutum gangan jiki da suke son sa Fiye da annabi babu shi. Duk duniya sahabbai sun fi son annabi akan kowa. To kuma wannan ita ce aƙida ta ƙwarai. Kakka yadda kowa, in an ce kowa fa kowa, wannan kowan na kowa ne, inda a cikin mutane ne ko aljanu, duk abin da ba Allah ba, to ya zama annabi shine ya ɗauke soyayyarka gaba ɗaya. Duk wani wanda ba manzan Allah ba to ya biyo bayan annabi wajen ƙaunar da kake mai. Hadisi ya zo cikin Bukhari, Umar wata rana ya sha iska yana ganin yayi abun a gani, ya ce manzan Allah, duk duniya ba abin da nake so, duk duniya ba abin da nake so irin raina, daga raina sai kai. Sai manzan Allah ya ce tab, hatta al'ana ya Umar. Ya ce ashe har yanzu baka yi imani ba ya Umar? Ka ji kai. Umar ya ce har yanzu ashe baka yi imani ba? Umar ya firgita ya ce ya Rasulallahi, to duk duniya babu abin da nake so, duk duniya kai ne na farko, daga kai kuma sai raina. Ya ce to al'ana, yanzu kai imani. To shi yasa malamai suke cewa a yi ƙoƙari a dasa wa mutane ƙaunar manzon Allah a cikin zukatansu sama da ƙaunar kowa. Kuna ta yawan ba da karama da tarihi da labarin malam wane, wali wane, shehi wane, kuna building mutane ne akan wani wato wata irin aƙida. Shi ɗan adam ɗabi'arsa duk abin da aka fi yawan yi masa bayani akan karamarsa, matsayinsa, darajarsa, abin da ya sani, abin da aka sanar da shi sama da komai, to ya fi ganin kimarsa sama da kowa. Shi yasa muka wayi gari yanzu tunda mutane an ƙauratar da su ba a koya musu tarihi da sanin matsayinsa ba na sallallahu alaihi wasallam, sai wasu su zo su wayi gari suna zagin su a titi, suna zagin sahabban annabi. Kuma a zo wai har tambaya ake rubuta, wai meye hukuncin wai zagin sahabi, wai meye in an zagi sahabi akwai matsala ne? Saboda me? Saboda ba a yi ba a nuna wa mutane kimarsu da darajarsu wadda ko kusantar zagin su ma kar a yi ba. An ɗora mutane ne akan wasu abubuwa na karamomi. To kuma sai aka yi ta cewa wali wane, wali wane, shehi wane, kullum shi ake ba da labarin. Da an zauna sai a kawo karamar wani wali, da an zauna sai a kawo karamar wani, har ɗauka ake ana yaɗa a ce ai wannan shi yana daga cikin karamarsa akan ruwa ma yake tafiya, da ya ji biri-biri sai ya hau kan teku kawai ya ta tafiya kawai. Kuma aka nuna wa mutane wato riko da waɗannan waliyan shehunan shine zai kai mutum, saboda an ce wani yana biyo shi a baya ya ce to kar ya kira Allah, ya kira sunan waliyin. Ya gaya masa sunan waliyin, ya ce shi zai rinka kira. To shi kuma ya kuskure sai ya kira Allah, da ya kira Allah kuma sai ya nutse. To ai yayi kuskure, ya zai zo ya kira Allah? Ai ba kiran Allah yake ba, ai wani Allah yake kira. Ka duba shirka bi ainiha. Malam wannan fa malami ne wai da sunan malami, da rawaninsa da alkyabba da gemu da dogon carbi a hannunsa, iya zaune hankalinsa a kwance yake wa mutane wannan bayanin, ana ɗauka ana yaɗa a duniya. To wannan shine babin aƙida. Da'af, dole aƙida a rinka shigar da aƙida a zukatan mutane. Aƙida shi yasa mutum zai wayi gari yana da awashi Allah ne, mutane ko musu samu ba. Na sha faɗa ina maimaita, har yau ba a ƙaryata ba, a garin nan akwai alloli da yawa. Kwanan nan ma wani Allah ya mutu a nan, kwanan nan a cikin satin nan wani Allah ya mutu a nan, a nan tsallake wajen gaba da rijiyar zakin nan, shi ma wani Allah ne shi. Gaba ɗaya unguwar duka yana da almajiransa, yana karantar da mutane Allah. An yi magana ya ce a'a, martaba ce, ba kowa yake samunta ba. Almajirai suka ce hasada ake masa, Allah ne. Wallahi nake gaya maka, na san gidansa, na san inda yake, na san abin da yake, na san mutane, kuma zuwa ake sosai in gaya maka ana masa bauta. Gari gari ma mutanen ƙauyuka da motoci ake shiga ana zuwa a fakin, wai Allah ne. Da Allah ya tashi lamarinsa, Allah gaskiya sai ya rabe shi da ciwon kafa, ita ciwon kafa. Su kuma mutanen mabiya da yake akwai gajeren tunani, to ya aka yi Allah ya bari kafarsa take ciwo, kuma aka ɗauki Allah aka kai shi neman magani, har ma wata nan wani gari nan aka kai shi can wajen wasu, an je ana treating Allah. Daga nan kuma Allah yi maganin sa, i kashe shi da ciwon kafar, i kashe. Kuma aka dawo musu da gawar Allah, kuma Allah ya mutu, kuma suka yi jana'izar Allah, kuma suka yi kuka Allah ya mutu, saboda tsabar gajeren tunani. Haba jama'a, wato ina so ku gane wato raunin aƙidar al'ummar mu, jama'ar mu ta kai ga har wani ibuɗe baki ice shi Allah ne. Kuma wai ana magana wai ai matsayi ne, wai ba kowa yake samun sa ba. Wannan wani irin tunani ne wannan? Wani irin tunani ne wannan?
To kuma wannan maganar ce ba a so da an faɗa sai ce ana kin waliyai, ana ta musu hasada, ana faɗa da su, Allah ya ba su karama, Allah ya ba su matsayi, ba a so. Idan muka yi shiru ba ma wannan magana fa, 'ya'yanmu da jikokinmu za su tashi su ga wannan abin kamar daidai ne. So in an ɗora sai su hau kai. Ko mutum mai hankali ya kamata ma a gaya mai abin da ƙwaƙwalwarka ma za ta ɗauka a yi. Akwai abin da ba da buƙata aya ko hadisi, a hankalce ma za ka iya jojin. Amma ya lait, ka san fahimta Allah ne ke ba mutane. Ku girmama annabi, kuma a duk duniya babu ɗan adam da yake da matsayi irin na annabi. Wannan ita ce aqida Ahlus sunna. Haka ana ce babu wani shaks a wajen su da suke son su sama da annabi. To me ya san annabi? Alqadi Iyad mai Ashafa ya ce alamatu mahabbatihi ittiba'u asari sunnatihi. Alamar san annabi, in kana so gane waye mai san annabi da gaske, to mai bin sunnarsa. Haka Alqadi Iyad mai Ashafa dai, wannan ashafar da ake karanta ta, wannan ashafar da ake ta yada ta, wannan ashafar mai ashafa haka ya fada. Alamar san annabi bin sunnar annabi. Kenan mai san annabi da gaske yana da himma wajen bin annabi, amma ba wai mai da'awar yana son annabi kuma yana bin wasu daban a gefe ba. Annabi ya ce kaza, kuna wani abu da sauran. Ana bautar da mutane akan wani abu daban wanda ba shi annabi ya zo da shi ba. Allah ya sa an gane. Ya ce wa kanu idza ra'awhu lam yaqumu. Annabi idan sun gan shi, ku kula da wata ɗabi'a da muke da ita. Shi annabi duk son da suke masa, idan sun gan shi ba sa tashi su miƙe gaba ɗaya. Lima ya'lamuna min karahati lidhalik, saboda sun san annabi baya son haka. Saboda mahabbatahu taqtadi ta'atahu, son sa yana wajabtar da yi mai da'a. Yanzu mu kun ga duk inda babban mutum yanzu kawai da sai a mimmiƙe, ko ba ka ba ne? Idan wani mutum ya zo mai matsayi mai girma, duk sai a tashi a tsaya. Ko taro ake, ko na gwamnati, ko wani abu da shugaba yana zuwa, duk kowa sai miƙe, eh, sai a miƙe. Ko a makaranta ko wani abu, har ma Yahudawa sun gina, ko ɗalibanmu a makaranta idan an zo aji malami yana shiga sai a good morning sir, sai an miƙe. Kuma annabi ya hana wannan. Ba a tashi dan wani, dan Allah ce wa qumu lillahi qanitina. Allah ne ake miƙewa dan shi. Baya so in an yi masa, baya so. Tsayawa aka zo ana yi, ana tsayawa a bayan shi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam tsayawa haka a bayan, sai ce ni ku daina mun, bana so. Yace wannan Yahudawa ne suke wa da Nasara suke wa mutanen su, ni ma na so ka komo. Saboda baya so. So sunna yan uwana addini shine kowaye idan ya zo mutane suna zaune su yi zaman su, a je a gaishe shi, wannan ba laifi ba ne. Amma saboda ya zo muna zaune duk mu tashi mu miƙe saboda wannan mutumin shi kaɗai, abba ba daidai ba ne. Amma fa yana da wahala yi. Eh, iya da wahala, sai wata ran ta ritsa ka. Ni ɗin nan nake muku ta kwanan nan na je wani wa'azi wata jiha can a Kaduna, sai aka zo tsautsayi ya sa na fara zuwa kafin sarkin garin ya zo. Wallahi kuma na zo wani yana gabatarwa kafin fara wa'azi, yana shigowa ana algeta, kowa ya tashi ya miƙe, ni kuma gani a zaune a abin nan. Na ce to yau karatu zai aiki ke. Wallahi mai kyamas ne zama na fadawa suna ta harara na, mutane suna ta kallo na, kuma ni ma na zauna da rigata mai kyau. Ƙwarai kuwa na zo wa'azi na zo, kuma shi ma dole saurari wa'azin tunda wa'azin ne aka gayyata. Na yi zamana ya zo ne hakan ce ranka da na dunkule masa haka dai, ana ta dai kallo na dai haka sauransu. To yana da ciwo, amma mutane da built on suna yin haka din. Amma ya kamata mu dan jarraba shi ko yaya wani zai tambaya me yasa, sai a ce ai annabi ya hana. Kuwa lokacin ba girman wannan mutumin zaka duba me zai maka, zai rataye ka ne, iyakaci ya ce a kore ni a wurin, sai in ce shikenan bari in haɗa kana in tafiya ta, iyakaci. Amma yanzu idan na bi shi to ya zan zo wa'azi kuma wata rana in bi shi, wataƙila ma wani mujirimi ne, mabarnaci ne la'alla, wataƙila kawai da yana cikin tsummo kara. Ƙwarai ko da gaske. So da ya mutum zai sai ka san dabara da ko ka jefar da wayarka ka sunkuya kana ƙoƙarin ɗaukan ta kafin na an gama zama, ko kai kaki kai sanya dai za ka yi, ka san dai hikimar za ko kuma ka kyamace ka zauna kurin. To annabi baya son wannan. Jama'a mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka, mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah ya gyara halin mu.
Abinda muka faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya rangwanta mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.